Don haka yasa ba ƙaramin kuskure ba ne mutum ya ce ai talakawa ne suke lalata shugabanni. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Abinda Alhassan Basri yake faɗa, shugaba ga jama'a kamar zuciya ce ga jiki. In ta gyaru to sassan jiki sun gyaru. Wa tafsudu bi fasadihi. Idan har aka ce ma zuciya ta ɓaci, to al'umma ta lalace. Don haka yasa idan kaga barna ta yi yawa ga talakawa, to shugabanni sun fi su lalacewa. Amma matuƙar shugaba bai lalace ba, talaka yana tsoron fushin hukuma. Don haka in kaga ya lalace, to ya tabbata hukumar ta lalace ne. Amma da zaran ya san doka za ta yi aiki a kansa, to za ka yana hattara, saboda bai san abin da zai samar masa matsala a rayuwar shi. To shi yasa Alhassan Basri yake ba da misali da shugaba na ƙwarai kamar zuciya ce ga gangan jiki. Yace na shida, wal Imam al-adil ya amiral mu'minin huwa al-qa'imu bayna Allah wa bayna ibadihi. Yace abu na shida, shugaba mai adalci shine wanda ya zama tsakanin Allah da bayi. Kaga kenan shine ya zama wanda yake tsakanin Allah subhanahu wata'ala da kuma bayin Allah. Yasma'u kalam Allah, in ya ji maganar Allah, yusmi'uhum, sai ya jiyar da su. Wa yanzuru ila Allah, zai daga idanunsa yayi kallo ga hukuncin Allah, wa yurihim, sai ya gaya musu to ga abin da na gani. Kaga kenan yanqadu ila Allah wa yaquduhu. Abinda Hassan Basri yake nufi, shugaba na ƙwarai shine yake zama tsakanin ‘yan adam da Allah. Domin idan shugaba ya ƙi bin Allah, to ƙasar ba za ta bi Allah ba. Don haka idan aka ce shugaba ya ji maganar Allah ya isar ga talakawa, za ka ga kowa ya ɗauki doka. Kaga kenan dalilinsa hukuncin Allah ya tabbata a doron ƙasa. Me yasa Allah yake magana ga Annabi Dawud a suratu Sa'ad? Yake cewa ya kai Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sa ka shugaba a doron ƙasa saboda kai adalci. Ai saboda shugaba shine wanda yake tabbatar da hukuncin Allah. Idan shugaba bai tabbatar da hukuncin Allah ba, wallahi shari'a ta lalace. To sai ya ce mar na bakwai, abin da zan gaya maka, fala takun ya amiral mu'minin fi ma mallakaka Allahu azza wa jalla ka abdin i'tamanahu sayyiduhu wastahfazahu malahu wa iyalahu. Abu na bakwai, ina gargaɗinka ya kai shugaba, kar ka zama kamar bawa da mai gidansa ya bashi amanar dukiya. Bawa ne mai gidansa ya bashi amanar dukiya, fa baddadal mala wa sharradal iyala, ya lalata dukiyar kuma ya tarwatsa iyalan. Fa afqara ahlahu wa farraqa malahu. Don haka aka wayi gari iyalan mai dukiyar sun shiga wahala, dukiyar kuma tashi an lalata ta. Wata abin nufi, Allah shi ya baka dukiya ya ce ka tsare bayi. Idan ka ci amana, ka ci amanar Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuma ka tsaye da gaskiya, to ka tsaye da gaskiyan nan bisa ga wato amanar da Allah ya ɗora maka. Shi yasa ya ba da misali da bawa, don shugaba bawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Dukiyar da take hannun shugaba amana ce na Allah da ya sa a hannun shi. Wato dukiyar al'umma ce, ba dukiyarsa ba ne. Don haka yau idan aka ce wani kai shugaba ne, asusun gwamnati yana hannunka. Ai wannan asusun ba wai cewa aka yi yanzu da yake ka kai wannan matsayi ka yi abin da ka ga dama ba. Amana ce aka baka na dukiyar wa dukiyar al'umma. Shine abin da yake gaya masa, ya ce wato kar ka ɗauka saboda ka zama shugaba sai ka tauye dukiyar da Allah.
Wa'azinmu yana cewa idan kuka ji wani abu daga wajena, ku ɗauke shi.
Yace innahu man asha mata wa man mata fata. Yace duk wanda ya rayu sai ya mutu, kuma duk wanda ya mutu bai dawowa. Sai Allah ya ce innal mauta allati tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Wallahi mutuwan nan da kuke gudu ba kwa son ku ji shi, wallahi sai ya same ku. Bayan ya same ku za a gaya muku abubuwan da kuka aikata one after another. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake gaya musu, sun yi imani saboda sun san la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayu yuha. Amma yau mu muna gani zahiran. Yau in Sardauna aka sa maka kaset ɗin Sardauna sai ka ga kaman jiya yake buɗe wayannan project ɗin. In aka gaya maka, aka sa maka kaset ɗin Sani Abacha sai ka ga kaman jiya yayi wayannan. Amma lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani abu mai kama da wannan. Lokacin ya gaya musu inna Allaha zawali al-arda fara'aitu magharibaha wa masharibaha. Yace Allah ya nuna mun duniya, dukkan duniya ɗin, na ga mahudar rana kuma na ga mafaɗar rana. Duka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi imani saboda sun tabbatar da cewa ba zai musu ƙarya ba, abin da ya gaya musu gaskiya ne. Yau ba ma gani? Yau ba ma gani? Wallahi ina mamaki a ce mutum ya kai shekara 70, 60, ba abin da yake tunani sai wai da shi ake meeting kullum na 2027, 2031. Kana shekara 70, don girman Allah, in ka kai shekara 80, in mun baka mulki me za ka yi? A'a, fi sabilillahi, me za ka yi? Yanzu ma bacci kake a zaune, sannan kuma wai kana neman shekara 8 nan gaba da shekara 70. Ina ma da samari suke wannan aiki, ko kuma an bar ku a baya, ba abin da kuke so sai dai ku je ku ce yallaɓai a ɗauki naira 10 a baku. Allazi la yusminu min ju'in ay wala yughni min ju'in wala ya. Ina rantse maka da Rabbul Arshil Azim, duk wanda ya baka 10,000 a yanzu ya maka solving problem ɗin yanzu ne, yanzu, ba wai nan gaba ba. Sai dai in matanka ɗaya ne, ɗanka ɗaya, shikenan. To wannan zai kai kwana 3 nan gaba. To abin da nake so in gaya muku, wallahi kowa ya ji tsoron Allah kuma ya guji zalunci. Kar ka kuskura ka zalunci wani. Gumma ka bari a zalunce ka akan kai ka zalunci wani. Saboda wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku guji addu'an wanda aka zalunce shi ko da kafiri ne. Ku guji addu'an wanda aka zalunce shi ko da kafiri ne. Muna magana da wani mutum. Wannan ya kamata ku ji shi don darasi ne. Ya ce mun a Karu Market ɗin nan abin ya faru. Wani ɗan wheelbarrow ya zo yana wasa, give chance, give chance, har ya bugi wata mace mai mutunci. Ta ce mishi, "Haba malam, haka za ka mun? A give chance." Sai ta ce mishi, "Allah ya isa." Bai je daga nan zuwa wannan ƙofa ba aka samu wani genderu. Ya ce, "Ya za ka taɓa ni?" Ya yanke shi da mari sai da ya suma. Allah bai isa ba? Da'watul mazlumi Allah bai karɓa ba? Wallahi ittaqu da'watal mazlum. Ittaqu da'watal mazlum. Kar ka ga kankancin abin da ka zalunce shi ne. Wallahi in dai ya maka addu'a, wallahi sai Allah ya kama ka. Mu kuma yau ba mu ɗauke shi komai ba. Wai mun ɗauke shi business. Ai in baka da kuɗi yau kai ba kowa ba. Yes, kai ba kowa ba. Amma ka shiga kabarin nan naka cikin mutunci ya fi maka malam. Ya fi maka. Ya fi maka duk abin da za ka tara. Ko ka yadda, ko kar ka yadda, rana na zuwa. Ranar nan idan ta zo, dole ka yadda.
Mutane nawa kuka sani, manya-manyan mutane da kuka sani suka tafi suka bar duniyan nan, suka bar dukiyansu, suka bar ƴaƴansu, suka bar matansu, suka bar komai nasu? Don girman Allah ku je Gudu Cemetery, ku ga kusan kashi 55 waɗanda suke kwance a wurin a yau, lokacin da suke raye ba sa zuwa wani wuri sai advance party na security sun je sun duba wurin. In baka sani baka sani, akwai ministers a wurin a kwance, akwai chief judges suna kwance a wurin, permanent secretaries ba a magana, director wannan ba kowa ba ne, akwai lauyoyi da kake ji, dukansu suna kwance ana. Yau ɓera da burgu da maciji ya mai da gidajensu, amin kabururukansu gidajensu. Na taba muku hudba nan na ce muku, ina security ɗin da suke bin wa'annan mutane? Ba na son in kira sunayensu. Me zai sa ba za ku je ku dubi wa'annan mutanen halin da suke ciki, ku fitar da ɓera, ku fitar da burgu, ku fitar da wa'anda suke cikin kabururukan manyan mutanen nan naku ba, wanda you benefited from them, yau kun bar su can? Ina jan jaridun da suke bin su? Ba ku zuwa ku je ku binciko, ku zo ku gaya mana labari mai halin da suke ciki, don mu san yadda za mu cirya, mu gaya wa matanmu, mu gaya wa ƴaƴanmu, mu gaya wa abokananmu yadda za mu samu mu ma mu tsira daga wannan abun. Ku ɗauki kyamarorin ku mana ku je ku duba me ke faruwa a cikin kaburrukan nan. Jama'a, mutanen nan da nake baka labari sun tara dukiya fiye da naka. Wallahi wasunsu baka tara dukiya irin nasu har abada. Wasunsu baka samun mulkin da suka samu har abada. Wasunsu baka auren matan da su suka aura har abada. Yau suna can suna kwance, ko ‘ya'yansu, biological ‘ya'yansu ba sa zuwa su musu addu'a. Kai kana nan kana buɗe idanu. Na sha wahala a duniya, ‘ya'yana ba na son su sha wahala. Kar su sha wahala a duniya, kai kuma ka gaya musu a ranar lahira. Shirya musu duniyar, su ma za su tafi su batta. Sannan sai ka je ka yi wa mala'ika bayanin ta yadda ka samu wa'annan dukiyar, sai ka bar wa ‘ya'yanka. Tabbas dukiya tana da daɗi. Kar ku ce ban san daɗin dukiya ba. Na da yawa daga cikin ku sanin daɗin dukiya. Amma wallahi idan na tuna kabrin nan da kake gani, in na tuna wannan kabru inda za a kai ka a sa ka a tafi a barka, babu mutum ɗaya daga cikin masoyanka da zai ce bari ya zauna ko da na awa 2 ya ga me zai faru da kai. Ana gamawa kowa Allah Allah yake zai tafi. Ba ma wannan shine maganan ba. Suna barin wajenka, hiran siyasa suke yi. Suna zuwa gidanka, an shirya abinci daban-daban daban-daban da kayan shaye-shaye shaye-shaye daban-daban. Kai ka ji da mala'ikun da za su tambaye ka. Wannan ranar za ta zo fa, za ta zo fa waye? Ko mu shirya ko kar mu shirya. Saboda haka lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Fatima ta ce wa ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, yanzu kun ji daɗi da kuka sa manzon Allah a cikin kabari kuka tura ƙasa? Sai ya fashe da kuka. Ya ce, Fatima, idan da muna da ikon mu gina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kabari tsakanin sama da ƙasa, da mun gina mishi. Amma Allah ya ce, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasa muka halicce ku, a cikin ƙasa za mu mai da ku, daga cikin ƙasar kuma za mu sake tado ku, Ku yi facing yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar tana zuwa. Saboda haka mu shirya, mu yi istighfari, mu yi ta hailala. Kuma duk wanda yake jin tunanin cewa azzalumi ne, ya yi ta yi. Akwai ranar cin ƙin dillanci. Shawara ta ga duk wanda Allah ya bashi muƙami, don girman Allah, ka yi ƙoƙari ka yi adalci, saura ka bar wa Allah. Ba ka iya isan wa kowa da kowa, amma gwargwadon ikon abin da kai za ka iya yi, ka yi shi, saura ka bar wa Allah. Tunda manzon Allah ma ai sun ce bai iya ba, saboda haka kai ma ba za ka iya ba, amma dai ka yi adalci. In kuma ka ce to a'a, za ka yi irin kalmomin da na 'yan siyasa suke faɗi, ba bakere da rubda ciki, you are free. Akwai ranar kin dillanci. Jama'a, mu gargaɗi kanmu, ya zama babban aikin da za mu yi dare da rana shine hailala, istighfari, tasbihi. Abinda Allah ya baka, komai kankantan shi, ba da wani. Karkare na abin da zai shigar da kai aljanna. Idan wannan yana da biliyan 1, zai iya ba da kyautan biliyan 1, kai dabino guda ɗaya kake da shi, ba da dabino. Idan wannan yana ba da 100,000 a masallaci, ba da ₦50. In ba ₦50 ɗin ma, ba da ₦20. In ba 20 ɗin, ba da 10. Allah ya san niyyanka. Amma in ka ce to mu ba mu da shi, mu ba mu ishe mu ba, to shikenan, ka je, ba zai ishe ka ba kuma har abada. Ya ayyuhal ikhwatul a'izza, abinda muka faɗa daidai, Allah ya karɓa mana, ya yafe mana. Allah, wa'annan fitinin da suke tashi a ƙasar nan, Allah ka san su. Allah ka san masu haddasa fitinan nan. Allah ka sani wani masallaci a Zamfara an je an kashe mutanen gaba ɗaya a sallan asuba, ko ɓera ba a kama ba har rana ita yau. Allah, duk wanda yake da hannu a wannan al'amarin, Allah ka san shi, mun bar maka shi. Allah, tun da Fir'auna bai fi ƙarfinka ba, Allah babu wanda zai fi ƙarfinka. Allah, tun da Hamana bai fi ƙarfinka ba, Allah babu wanda zai fi ƙarfinka. Allah, tun da Lamarudu bai fi ƙarfinka ba, Allah babu wanda zai fi ƙarfinka. Allah, mun bar maka su. Allah, kai ka san yadda za ka yi da su. Allah, kai ka san yadda za ka yi da su. Allah, kai ka san yadda za ka yi da su. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم أنت بحوائجنا عليم وعلى قضائها قدير، فبها يا رب العالمين، فبها يا رب العالمين، فبها يا رب العالمين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا من خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش استواء يليق به. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا في الإيمان. اللهم اغفر للمسلمين جميعا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. قوموا إلى صلاتكم.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuke ganin mu a cikin wani fili a nan, wannan fili namu ne wanda na siya ina ji kusan shekara 2. Na siya filin wajen miliyan 2. So fili ne wanda yake 100 by 50. Ko na yi ta nazarin me ya kamata mu samar a wannan yanki domin abin da zai zama ya amfani generation, ba ma al'umma ba. To shine sai na yi tunanin cewa daga cikin babban manufanmu shine samar da al'umma al'islamiyya. Sai muka yi nazarin cewa ya kamata a gina makaranta ne wanda za ta samar da al'umma shiryayya.
Wannan guri yana da matuƙan mahimmanci domin ganin mu tallata wa mutane wannan project da muke so mu fara kwanan nan. Kuma muna so mu fara ne da ƙarfin Allah da taimakon Allah kuma da taimakon bayi na Allah wanda suka yarda su siyar da duniyansu don su samu lahira. Wannan guri muna so mu samar da makaranta ta haddan Qur'ani. Kuma idan kuka kalli filin za ku iya ganin daga inda wajen ne kuwa inda ya tsaya. Da wajen ne kamar ya yi nisa fa. Wajen ne? Ba wajen ba ne fa. Ka matso. Ka yi nisa da yawa. Ai ga ɗan, aha, yawwa, ɗan ƙara matsowa kaɗan. To inda wannan ya tsaya, to kaga daga nan kenan zan iya cewa so filin na da girma, alhamdulillah. Ga wani can ɗaya daga cikin ɗalibanmu ne, shi ma ga ya can a tsaye. To wannan tsayin kenan na filin. So in kun lura za ku ga anguwa ce ta al'umma musulmi da mutane suke ta gine-gine. Sai muka ga ya dace a yadda mutane ke ta ƙoƙarin dawowa unguwan domin ci gaba da rayuwa, mu ga mun samar musu da makaranta ta haddan Qur'ani wanda zai bayu ga mutane daga nesa. Kuma makarantar ma muna so nan gaba, tunda filin na da girma, ya zama an samar da kaman bodi ne ta haddan Qur'ani. Duk da muna da, ba wai ba mu da makaranta ba, amma makarantar da muke da shi ba ta bodi ba ne. Sannan makarantar ba ta da girma. Ana dai ƙoƙarin yin abin da za a iya na karantar da Alkur'ani, kuma alhamdulillah yanzu muna ƙoƙarin haddatar da wasu ɗalibai, tunda akwai wanda sun yi nisa a hadda. Muna sa ran daga nan zuwa shekara mai zuwa a samu mahaddata. So ina wannan jawabin ne domin kwaɗaitarwa mutane, musamman mutanen da suke bibiyan mu kuma suke amfana da da'awan mu, domin su ba da gudunmawa domin fara wannan aiki. Kuma muna so mu fara wannan aikin ne as soon as possible, gwargwadon yadda mutane suke taimakawa. Kuma za mu fara aikin tun daga kan foundation har zuwa sa komai da komai, har zuwa kayan aikin, duk abin da mutane suka bayar za a siya a aji, sannan a zo a fara. In Allah ya sa wani yana da miliyoyin kuɗi da zai iya bayarwa, ko ya ɗauki nauyin wani ɓangare, ko ya ɗauki nauyi gaba ɗaya, ba a rasa na Allah. Akwai kuma masu arziki da yawa da ma ba su san me ya kamata su yi da kuɗin na aikin alkhairi ba, sai in sun ga an tallata sannan Allah yake musu ilhama a ransu cewa su taimaka. To duk wanda ya ba da gudunmawansa, duk abin da za a karantar ko na aiki na Alkur'ani ko kuma a karantar da harafi ƙwaya ɗaya, har duniya ta tashi kana da lada. Kana da mahaifi ya rasu, ga dama ta baka da za ka sa mishi sadakatun jariya. Kana da mahaifiya ta rasu, ga dama ta bayu da za ka sa mata sadakatun jariya. Da saboda haka a wannan mataki nake kira zuwa ga al'umma, duk da za ku ga an yi noma a ciki, saboda masu gadin filin ne suka yi hakan domin ganin an ci gaba da kula da wajen saboda yanayi na mutane. So wannan sanarwa ce ta farko, kuma za mu ci gaba da yi lokaci bayan lokaci. Wanda yake da dama zai iya taimakawa, kuma muna da account number kamar yadda muka saba. Idan muna da project ko abubuwa, mukan sa account number da zai bayu ga mutane su taimaka domin fara aikin. Wannan project ne mai girma, so amma mai sauƙi ne ga wanda Allah ya hore mawa, domin akwai wanda yana da daman da zai iya yi lokaci guda. Idan ka ji an ce abu yana da girma, to ba a da shi ne, amma akwai, to za ka samu akwai wanda za su iya bayarwa. Shi sa babban abin da ake so, ka zama mai kishi, kuma ka zama mutum ne mai ƙoƙarin ganin ka yi abin da zai amfane ka don gobenka. Shi yasa Allah ya ce ku duba abin da za ku yi don gobenku. Akwai wanda suke ba da gudunmawa don gina gidan rawa, wasu don harkokin fati, don harkokin saɓon Allah. So kai dama Allah ya baka domin ka taimaka domin a fara wani abu na alkhairi. So wanda Allah ya sa ga wannan saƙon namu yana da hali, to zai iya ba da gudunmawa ko kuma ya neme mu a nambobinmu na waya. Amma za mu fara sa account number ga wanda Allah ya hore mawa. Mun fara wannan, za mu sa foundation daga nan zuwa wata mai zuwa, gwargwadon abin da mutane suka tara, to gwargwadon ginin da za mu fara sawa. Kuma za mu nuna muku wuraren da ake sayar da kayayyakin ginin nan kusa, insha Allah ta'ala, domin ku ci gaba da ba mu gudunmawa a siya kayayyakin aikin da za a ci gaba da wannan aikin. To account number da mutane za su iya taimakawa a ciki shine na foundation namu kamar yadda kuka saba, G shine 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. A wannan account da muke so a sa mana wannan gudunmawa domin fara wannan aiki don samar da wani abu wanda zai amfane mu har bayan mutuwa. Sannan number wayan da za a iya samun mu kai tsaye a Za a iya samun mu ta musamman ta WhatsApp. In an kira ba lalle ba ne ya shiga, amma za a iya samun mu ta WhatsApp kamar 09021614740. Wanda kuma za ka iya samun maka zai shine za ka iya kiran sakataren mu 090 66 08066862571 ko shine na sakataren mu wanda za ka iya kiran shi ta waya. Wannan kuma da na bayar ta wace 09031692424, amma ba za ka same ni ba kai tsaye ba, sai dai ka yi min magana ta WhatsApp. Saboda haka wannan shine wanda yake neman ƙarin jawabi, wataƙila ma kana so ka zo ka ga wajen, ko kuma kana so ka ɗauki nauyin abin gaba ɗaya. Mun san akwai masu wannan arzikin, wani zai iya ɗaukan miliyan 10, 20 ko wani abu, gwargwadon abin da kake da shi. Wannan this is the beginning, yanzu aka fara. Saboda haka muna ba fata Allah ta'ala ya taimake mu, kuma Allah ta'ala ya kai saƙon nan zuwa ga waɗanda za su taimaka. Kuma idan ka san wanda zai taimaka, kai baka da hali, ka kai mishi domin shi ma ya wannan aikin. Da haka za mu fara insha Allah kwanan nan, daga nan zuwa wata mai zuwa, gwargwadon abin da aka samu, project zai fara, za mu fara aiki a wannan guri insha Allah ta'ala. Kuma muna so wajen nan da dama bene muke so mu gina ya zama sama da ƙasa. Saboda haka Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu dama, kamar yadda Allah ya sa muka na Allah ya kawo dama na mallaki wannan fili. To kun ga ginawa, muna so mu sa hannu mu da ku mu gina wannan fili tare da ku domin samar da makaranta tsayayya a wannan yanki. Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magana.
Amma murya kana gurin.
Eh, haka ne. To, yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda dai muka muku maganan project da muke so mu fara ta makaranta. So kun ga wajajen da muke so a fara siyan kayayyakin aiki, kaga da wajen da ake buga blocks kenan, malam ka rage gudu. Wajen da ake buga blocks kenan. Kuma kun ga yadda wajen yake, ga inda ake sayar da siminti. So kuma a tsarin su ana iya duk kuɗin da aka samu za a iya ba su su tara mana kayan aiki su aje, lokacin da ake buƙata zuwa a karɓa baki ɗaya. So kuna gani ga siminti da ake sayarwa, kuma ga blocks, ko guda nawa kake buƙata za a buga maka, kuma ga su nan ma a aji. To wannan shine dai guraren, kuma tsakanin gurin da wajajen da filin yake ba nisa. To saboda haka wannan shine sanarwan. Allah ta'ala ya ba mu iko kuma Allah ya taimaka.
Ya ba ta ko block na ke so sa ko.
Eh, mun ba da account number ɗazu. Wanda yake so ya sayi blocks ko guda nawa ne, ko tunda akwai wanda zai iya cewa zai sayi adadi kaza, zai ce zai sayi adadin siminti kaza. So duk dai wanda yake so ya taimaka dai, akwai account number da muka riga muka saki cikin bidiyon, zai iya taimaka. Allah ya ba da iko. Assalamu alaikum.